أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barka da sake haɗuwa a cikin wannan darasi mai albarka na littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na al-Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba dai, insha Allah ta'ala, a satin da ya gabata muna cikin bayani ne game da abin da ya shahi hadisi na 13, sai kuma lokaci ya yi mana halinsa. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi a kansa. Wannan hadisi wato hadisi ne wanda yana magana ne game da abin da ya shahi sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai a cikinsa kuma mu an kawo bayani game da abin da ya shahi wasu daga cikin annabawan Allah da kuma sifofinsu. Inda Jabir bin Abdullahi shine marwaicin wannan hadisi, wanda muka yi bayani akan cewa wato sahabi ne babba daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi na cikin mutanen ahlu bai'atir Ridwan, wanda waton yana cikin marwaita hadisai, wanda ya ruwaito hadisi kusan 1540. Haka kuma mun yi bayani a cikin wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne yake ba sahabbai labari akan cewa an gwada masa waton annabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya Isra'i da Mi'raji, waton ya ga annabawan Allah daban-daban, saboda wannan tahiyar ta Isra'i da Mi'raji tahiya ce ta girmamawa, wato wadda Allah maɗaukakin sarki yawa annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To don haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan tafiya ya dawo, shine yake ba sahabbansa labarin cewa ya ga annabawan Allah lokacin da ya tahiya. Don haka yana son ya sifanta ma musulmi waɗannan annabawa, musamman sahabban da suka halarci majalisa ta shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi na ya ce lalle haƙiƙa ya ga Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa wato ya masa kama da mutanen ƙabilar Shanu'atal Yamaniya. Ƙabilar Shanu'a wasu ƙabilu ne a cikin ƙasar Yaman, waɗanda wannan ƙabila mutane ne waɗanda su matsakaitan mutane ne. Ba za ka sifanta su da ƙiba ko ka sifanta su da rama ba, suna nan tsakiya, mutawassidai ne. Ya ce to Annabi Musa irin sifarsu ne, irin dirinsu ne. Da abin ka ga Annabi Musa ne kuma ka san waɗannan mutanen, za ka ce to Annabi Musa ɗan wannan ƙasar ne ta Yaman, haka ya kama da su. Sannan ya ce kuma ya ga Annabi Isa alaihi salam, sai da yake akwai wani sahabi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda duk sahabbai sun san shi. Ya ce to shi kuma Annabi Isa sai kamanta musu, ya ce to kama da Urwatu bin Mas'udin yayi. Shi Urwatu sahabi ne wanda ya ainihin musulunta shekara ta 9 ga hijira. Sannan ya ce musu ya ga Annabi Ibrahim alaihi salam, shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi kowa kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Annabi ya kamanta shi da kai ne, ya ce shi wanda ya kowa kusa kama da shi shine abokinku. Wato wanda ka son ya ga Annabi Ibrahim alaihi salam, to ya kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga Jibrilu alaihi salam a cikin wannan tahiyya. An gwada masa Jibrilu, wanda shine shugaban mala'iku, wanda a wakili game da abin da ya shahi wahayi. Ya ce shi kuma wanda ya kama da shi shine Dihiyatul Kalbi. Dihiyatul Kalbi shi ma shina cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ne wanda ya shahara da kyau, wanda ya zo yaƙin Badar, ya zo ainihin bai'atu shajara, ana buga misali da shi a cikin kyawu. Dihiyatu sahabi ne mai kyau. To Jibril alaihi salam ya kasance idan zai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai zo sura ta in ka gane shi zaka aza Dihiyatul Kalbi ne saboda kyawunsa. To a nan wato Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi ya sifanta mana wasu sifofi daga sifofin annabawa, amma dai mahallin shahidi a cikin sifofin nan namu shine Annabi Ibrahim alaihi salam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin sifofinsa ya yi kama da babansa ne ko kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam. An san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito ne daga zuri'a Ismail bin Ibrahim alaihi salam. To hadisi na 14, al-Imamu at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala yana cewa haddathana Sufyan ibn Waki' wa Muhammad ibn Bashar, al-ma'na wahidun, qala أخبرنا يزيد بن هارون عن سعيد بن الجريري قال: سمعت أبا الطفيل يقول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وما بقي على وجه الأرض أحد رآه غيري. قلت: صفه لي. قال: كان أبيض مليحا مقصدا. رواه مسلم وأحمد والترمذي. Wato wannan hadisi na ainihin Amir bin Wathila ibn Abdullahi ibn Amr yake cewa naji Abi Tufail, Sa'id al-Jurairi yake cewa naji Abu Tufail yana cewa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wato shi Abu Tufaili shine akhirus sahabati mautan, shine sahabi na ƙarshe wanda da gare shi sahabbai sun ka ƙare. Duk sahabbai suka rasu suka baro Abu Tufaili shine na ƙarshe. Da haka idan kana son ka san wani sahabi ne an na ƙarshe daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, to sahabi na ƙarshe wanda aka baro shi yan makaro to shine Abu Tufaili. To shine Sa'idul Jurairi yake cewa naji sahabi Abu Tufaili yana cewa naga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace kuma wa ma baqiya ala wajhi al-ardi ahadun ra'ahu ghairi. Yana bayanin cewa yanzu duk sahabbai sun ƙare, babu wani wanda ya saura a bayan ƙasa wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da idanunsa sai ni. Abu Tufaili ke faɗar haka, ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu magana gada nake yi babu wani wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya saura a bayan ƙasa in ba ni ba. Qultu sifuli, sai na ce masa to sifanta min shi, faɗa min, ina son in san sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yake. Qal, sai ya ce kana abyada malihan muqassada. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance abyada, Annabi sallallahu alaihi wasallama fari ne, sannan muqassadan matsakaici, madaidaici, ma'ana duk halittarsa daidai take, wato daidai wa daida. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam abyadul launi, kalar fatar jikinsa fari ne, sannan mai kyawun gani ne, hai'a tai mai kyau ne, halitta tai mai kyau ce. Wato jumla cewa na yace muqassadan, ma'ana duk inda halittar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam take halitta ce mai kyau, kuma an yi ta daidai wa daida wajen tsawo da wajen gashi da wajen dirin jiki da wajen dirin halitta da wajen ko'ina Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai shike. Wannan hadisi bayan sifanta muna sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi, kuma yana sanar da mu ƙarshen ainihin sahabbai wanda an na ƙarshen su shine Abu Tufaili, sannan kuma yana nuna mana irin kwaɗayin da aga tabi'ai na suna da kwaɗayi ƙwarai na su ji a ba su labarin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda suna son surar sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ginu a cikin zukatansu, ta ginu a cikin ƙwaƙwalensu, ko ba su gani ba su jiya, saboda an ce kunnuwa su ma suna son su jiya kayan su gani. To balle ga fa'idodi da yawa, sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ƙara soyayya a cikin zuciya. Son Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma imani ne. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Sauraron sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ƙara imani, suna ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi bayani a baya. Hadisi na 15, al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala yake cewa حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال الحزامي قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي ثابت الزهري قال حدثني إسماعيل بن إبراهيم بن أخي موسى بن عقبة عن موسى بن عقبة عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلج الثنيتين إذا تكلم رؤيا كالنور يخرج من بين ثناياه. رواه الطبراني في المعجم الكبير والترمذي. Wato al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala a cikin wannan hadisi na 15, wanda kuma kusan shine na ƙarshe a cikin wannan babi wanda ke bayani game da abin da ya shahi Sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na halitta. To shine yake cewa haddasana Abdullahi ibn Abdurrahman. Abdullahi bin Abdurrahman ya ba mu labari qal, ya ce haddasana Ibrahim ibn al-Munzir. Ibrahim ibn al-Munzir ya ba mu labari, wato al-Hizami. Qal haddasana Abdul Aziz ibn Abi Sabit az-Zuhri qal, yace haddasani Isma'il ibn Ibrahim, ya ba mu labari, ibn akhi Musa ibn Uqba, an Musa ibn Uqba, shi kuma ya yi riwaya daga Musa dan Uqba, an Kuraib, daga Kuraib, an Ibn Abbas, shi kuma ya karɓi hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas shine tarjumanul Qur'an, tafintan Alqur'ani, wanda ibnu ammi Rasulillah, dan basan ban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, dan Abbas ne. Shi kuma Abbas shina cikin a'mam, wato baffanni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan mahaifiyarsa shi Ibnu Abbas wato Ummul Fadli bintul Haris. An haihi Abdullahi dan Abbas kahin hijira da shekara 3 a cikin Shi'bu Bani Hashim, wato lokacin da aka samu musulmi takunkumi, aka ainihin waton ware su lokacin da suna cikin ainihin garin Makka, lokacin da aka hana hulɗayya tsakanin musulmi da kafirai, ba a saye tsakanin su, babu auratayya, babu wani abu. To a wannan lokacin an har suka shiga wahala, sai da an ka yage wannan takarda aka komo daidai, sannan da abubuwan da suka daidaita, wanda suka sai da suka shekara 3 cikin wannan kunci da wahala. To a wannan lokacin aka haihi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, wanda bayan an haihe shi an ka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya yi masa suna Abdullahi, kuma ya yi masa kiran sallah a cikin kunnuwa, ya yi masa iqama, sannan ya yi mai tahaniki. Tahaniki shine a tattauna dabino sai a sama jariri, wanda kowane jariri ana son awa a yi mai haka nan duk an ka haihu. To a jariri wannan kiran sallah kunnen dama, a yi mai iqama kunnen hauni, sannan a samu wani mai albarka ya tattauna dabino, wani babban malami unguwa ko makamancin haka ko limami ya tattauna dabino, duk wanda dai ake tunanin albarka ta yi, musamman wanda ake son albarkar su, wanda ake tabarruki da su, to sai a ya tattauna dabino ga bakinsa, sai ya ainihin ɗibi dabinon nan da harshen sai ya dada lama yaron ga ainihin dasashinsa. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa Abdullahi bin Abbas, wanda albarkat wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu albarka, ya kasance shine a'lamu sahabati bi kitabillah. Har yau waye gari shine tarjumanul Qur'an. Har yau waye gari shine ra'idu madrasatil Hijaz wa tafsir, shine shugaban makarantar tafsiri a cikin sahabbai, shine shugaban makarantar at-tafsir bil ma'sur. Kuma Sayyidina Umar ya sa shi cikin ahlus shura. In Sayyidina Umar duk da ƙarancin shekarun Abdullahi bin Abbas, amma Sayyidina Umar yakan jawo shi ya sa shi saboda iliminsa, wanda Sayyidina Umar yana masa tambayoyi kuma yana ba da amsa, kamar irin tambayar da ya mai ta menene ya fahimta game da iza ja'a nasrullahi wal fath. Ya ce shi abin da ya fahimta a cikinta shine ajalin. Bayan ya tambayi manya-manyan sahabbai ba su ba da amsa ba, yake tambayi Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yake ce masa shi abin da yake tunani shine ma'anar wannan, waton an yi ma, an kawo, an yi, an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin kusantowar rasuwarsa ne, wanda Ibn Umar, Umar bin Al-Khattab yake cewa lalle shi ma abin da yake tunani kenan. To Abdullahi bin Abbas dai babban sahabi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya shahara da zuhudu, ya shahara da kunya, ya shahara da ilimin Alqur'ani, yana cikin kuma manya-manyan marwaita hadisai. Ya ruwaito hadisi 1661 daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa addu'a ya ce Allahumma allimhu ta'wila, Allah ka koyar da shi Alqur'ani. To haka shi wannan babban sahabin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shine ke ba mu labarin sifa daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sifar baki ko haƙori na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance aflajas saniyataini, Mai wushiryar haurun gaba ne. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama a haurunsa na gaba yana da wushirya, ma'ana wannan tazarar da ake samu wadda mun yi bayanin ta a hadisin da ya gabata. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wannan wushirya a cikin haurun gaba. Iza ta kallama, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana, yana ba sahabbai labari, yana faɗa musu wani hadisi ko yana karatun Alƙur'ani, to ru'iya kan nuri, za a ga wani abu kamar haske, wanda wannan hasken ya khruju, yana fitowa min baini sanayahu, ƙarƙashin tsakiyar haƙorinsa na gaba. Waɗannan haurun na gaba, yadda ka san ana watso wani haske, wani haske na yadowa yana haskowa, to haka ake ganin wannan haske na bugowa daga cikin haurun gaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin mu'jiza ce ba daga cikin mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba ƙaramin kyawo ne da ban sha'awa. Kana magana bakinka yana ƙyalƙyali, yana haske, yana sheƙi, yana walƙiya. Wannan shi na cikin suwarul jamal, surori na kyawu na halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya danganci haurunsa a keɓance da kuma huskarsa a game. Cewa huskar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin bakinsa yana da wata washirya, wannan washirya ƴar ƙarama wadda a tsakanin haƙorinsa na gaba, wadda idan yana magana ana ganin haƙorin cikinsu, ana ganin saboda tsananin farinsu da ƙyalƙyalinsu da sheƙinsu, yadda kasan haske ne ke bugowa daga cikin ainihin kamar ana buga hitila, haka hasken ke bugun. Wata riwaya ma har katanga ake ganin hasken na bugawa wajen katangin ne. Wannan yana nuna ma cikakkawo da cika halitta da sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma wannan hadisi shine hadisi na ƙarshe, hadisi na 15 daga cikin hadisan wannan babi, wanda ya ƙumshi bayani game da abin da ya shahi sifofin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan muka duba za mu ga waton hadisan sun ƙumshi ɓangarori daban-daban na sifofi da halaye da halitta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda suka yi mana bayani akan sifar huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalar fatar jikinsa, irin sifar bakinsa, irin wushiryarsa, irin haƙorinsa, irin tsayinsa, irin waton ainihin gashinsa, da irin yadda yake tahiya sallallahu alaihi wasallam, da irin yalwar gabansa, da sauran dai ainihin sifofi waɗanda waɗannan hadisai sun tattara sifofi daban-daban waɗanda sifofi ne na jamala da jalala da kuma kyawu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya zan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi. A halin yanzu za mu shiga babi na biyu, wanda kuma babi ne wanda ya ƙumshi bayani akan abin da ya shahi hadisan da suka tuzgo suna bayani akan khatamun nubuwa, wato tambarin annabci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi tambari na annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato wata sifa ce, wata halitta ce wadda Allah Maɗaukakin sarki yawa annabi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a can bayan bansa, wanda tana nan tsakanin kafaɗunsa, inda wannan sifat alama ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da ainihin manzanni ita, wadda sun sanar da mutanensu wannan alamat, wadda da wannan alamar ce ma Salmanul Farisi ya gano cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshen zamani. Wanda kamar yadda za mu karanta a cikin waɗannan hadisai za su yi mana bayani akan sifa ta wannan alama ta tambarin annabci. Wata tsoka ce, wani nama ne bayan ban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan tsokar ana sifanta ta, akwai masu sifanta ta da ainihin sifa ƙarama ce da kasan ƙwan kurciya ko ƙwan tantabara, wasu na sifanta ta da ƙwan zabo, girman wannan naman. To wani lokaci wannan naman yana ƙaruwa ne, wani lokaci yana ragewa, wanda shine alamar tambari na annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci yakan ƙara girma, ya fi wannan ƙwan girma har ya kai dunƙulen jimƙin hannu. Ga wasu hadisai suna nuna ya yi girman jimƙin hannu, wani lokaci kuma mafi yawa dai yana nan girman ƙwai ko ƙwan zabo ko ƙwan tantabara.
To shine al-Imam Tirmidhi ya kulla wannan babi domin shi bana bayani game da abin da ya shahi tambarin annabci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda waton Hassan bin Sabit yake cewa: "Agharru alaihi lin nubuwati khatamun min Allah mashhudun yaluhu wa yushhadu." Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam agharru, Annabi sallallahu alaihi wasallam mai farin goshi ne, alaihi khatamun, wanda yana ɗauke da tambari, lin nubuwati, wannan tambarin stampin na annabci, wato min Allah, wanda kamar wani stamp ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yawa annabi ne sallallahu alaihi wasallam, mashhudun. Hassan ya ce ana ganin wannan tambarin, kowa yana gani ne, ya luhu, wanda wannan tambarin na annabci yana kyalkyali, yana sheƙi, wa yashhadu, kuma ana gani ne, mutane na gani ne. To wannan hadisi na 16, al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala yana cewa: "Haddasana Abu Raja Qutaybah ibn Sa'id qala حدثنا حاتم بن إسماعيل عن الجعد بن عبد الرحمن قال: سمعت السائب بن يزيد يقول: ذهبت بي خالتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن ابن أختي وجع. فمسح رأسي ودعا لي بالبركة وتوضأ، فشربت من وضوئه وقمت خلف ظهره فنظرت إلى الخاتم بين كتفيه فإذا هو مثل زر الحجلة. Waton As-Sa'ib bin Yazid shine marwayacin hadisin. Al-Ja'ad bin Abdurrahman shine yayi riwaya daga Sa'ib. To shi Al-Ja'ad bin Abdurrahman yake cewa na ji Sa'ib bin Yazid. Shi Sa'ib bin Yazid sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hajjatul wada, wanda kuma Sayyidina Umar ya ba shi aiki na kulawa da kasuwar garin Madina, wanda yana cikin waton sahabbai waɗanda a ƙarshen waɗanda suka rasu a cikin garin Madina. Ya ruwaito hadisi 22 daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu shekara 91. To wannan sahabi Sa'ib bin Yazid yake cewa: "Zahabat bi khalati ila nabi sallallahu alaihi wasallam." Ƙauna innata ta tahi da ni wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai ta ce: "Ya Rasulallahi, inna ibna ukhti waji'un." Ya ma'aikin Allah, haƙiƙa ɗan ƙaunata bai da lafiya. Wato ɗan ƴar uwata, ɗan yayata bai da lafiya, waji'un, yana cikin wata rashin lafiya. Fa masaha ra'si, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kaina, ya aza hannu ne mai albarka bisa kaina. Wada ali bil barakati, sannan ya yi min addu'a samun albarka. Bayan ya yi min addu'a, wa tawadda'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alwala. Fa sharibtu min wudu'ihi, sai ni sha kingin ruwan alwallatai. Wa qumtu khalfa zahri, bayan na ƙara shan ruwa sai na koma ni tsaye bayan ban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa nazartu ila al-khatami bayna katifaihi, sai ni kalli ainihin waton tambarin annabci wanda a tsakanin kafaɗun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa iza huwa mislu zirril hajara, sai ni ga ashe wannan tambarin na annabci yadda ka san kwan zabo ne, wato girman wannan tambarin yadda ka san girman kwan zabuwa. To wannan hadisi As-Sa'ib yana ƙoƙarin ya sifanta muna ne, wato ya yi muna bayanin irin yadda sun ka kai ziyara da shi da ainihin ƙaunar innarsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda kasancewar sa bai da lahiya. To bayan an kai shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafi kansa. Bayan ya shafi kansa, ya masa addu'a ta alkhairi da kuma samun albarka. To an ruwaito cewa saboda wannan taɓin kan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa, to har ya tsuha shekara ta 90, amma kansa bai yi hurhura ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza hannu ne. Amma sauran wuraren gashi duka ya yi furfura, amma daidai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza hannu ne, ga hoton hannu ne nan, bai yi hurhura ba, gashin yana nan baki ne, amma sauran wurare duka gashi ne ya yi furfura. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alwala. Bayan ya yi alwala, Sa'ib ya sha kingin ruwan alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya tashi ya koma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga tambarin annabci wanda alama ce daga cikin alamomin annabci, wani nama da bayan ban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi na cikin khasa'isun nubuwa. To da yake lokaci yayi, Za mu tsaya ana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.